Wato inda a ce ni zan game wannan takardar, zan masa tambayoyi kafin in ce komai. Saboda shi aikin laifi da kake gani, duk da an yadda akwai shaiɗancin shaiɗan, amma akwai tasirin ɗan adam. Me asalin hanyar da ta sa kuka haɗun? Ta wace hanyar kuka haɗun? Menene alaƙar da take haɗa kun? Waɗannan duk su ne idan aka gano da su, in ka kiyaye, zai zama cewa ka kuɓuta. Ƙila farkon abin da ya fara haɗa ku gaisuwa, mutunci, kamar yadda ake cewa ko sake baki a yi ta hira. To daga nan shaiɗan yake samun damar shiga tsakanin namiji da mace. Me ya kai ka wata doguwar hira da ita, mata aure? Me ya kai ka wata sakewa da ita, matar wani? An gane ko? Duk wani abu da za ka faɗa, tunda ka riga ka aikata, kamar yadda ka roƙa dai, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya yafe maka kuma ya shirye ka. Amma fa ka sani wannan duk ba uzuri ba ne a shari'a, duk ba uzuri ba ne a shari'a. Maganin kar a yi, kar a soma. Kuma yanzu abin da kake faɗa cewa ai maka addu'a Allah ya yafe ma, Allah ya shirye ka, idan za mu kwana a nan mu ne maka addu'a, ba za mu tashi ba shekara guda. Inda za ku ci gaba da haɗuwa, to za ku sake aikata abin da kuke yi. Saboda ita addu'a ba ta tasiri sai an haɗa ta da me? Aiki. Yanzu kai ka fi mu sanin yadda kuke haɗuwa, kai ka fi mu sanin asalin farkon haɗuwar taku, kai ka fi mu sanin shin haɗuwar taku dole ce ko ba dole ba ce. Illa iyaka a irin wannan cikin bayani naka ka ba wa mutane da yawa haske. Akwai sakaci ba kaɗan ba, maza su aje aikinsu su bar mata suna yi, yana jefa mata da yawa cikin haɗari. Asibiti ba za ka kai matarka ba, sai ka ce ta tafi, to za a je a ɗebo maka magana. Kaza ba za ka je ba, sai ka ce je ki, wanda wannan wajajen ka san duk da maza ake hulɗa, duk da maza ake hulɗa. Wanda in so samu ne duk namiji ya kai matarsa asibiti, kuma in ka je in ba hana ka suka yi ba, za a gwada ta, ka shiga a gwada ta a gabanka. Duk ka magance wannan fitintunan, Allah ya gani ka yi iyayenka. Abin kuma da ya fi ƙarfinka, ƙaddara ta riga fata, to wannan kuma daban. Amma da yawa daga cikin matan aure da suke iskanci a yau, sakacin mazajensu ne ya ja. Shi ba zai je cefane ba, ita za ta je ta cefane, ita za ta kai yara makaranta, ita za ta kai markaɗe, ita za ta yi kaza. To in kana takamar tana da kamewa ko wani kaza, akwai shi kuma wani yana da laƙanin iskanci. Duk kamewarta, wani alwashi zai ci na cewa sai ya yi lalata da ita. Lokacin da za ta bayyana an yi lalata da ita ma bata sani ba, kamar asiri aka yi mata, kamar ya kamar ya. Kuma tabbas ɗin akwai masu yin shedancin da sihirin duk dan su yi lalata da yaran mutane ko matan mutane. To da haka dai irin abubuwan da shari'a ta hana ko ta ɗora wa maza, to maza su rinƙa yin kayansu. Kai 'ya'ya makaranta kai ya fi kamata. Akwai da yawa daga cikin iyayen da a makarantar 'ya'yansu ba a san su ba, matan aka sani, wanda ba ɗawainiyar mace ba a makaranta. To amma lalacin waɗansu mazajen, ko mu ɗauka wani uzurin ko makamancin haka dai, ko ma dai menene dai, maza ba sa kai 'ya'ya makaranta, sun bari mata suke kaiwa. Kuma wannan ƙyalewa mata ɗin ayyuka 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 da ake yi ba ƙaramin sharri yake jawowa ba. Bari in gaya maka a matsayinka na namiji, in a ce wannan kaɗai abin ka samu na matsala ya ishe ka, ka cuci kanka da kanka baka sani ba. In ka sake wa uwar 'ya'yanka al'amuran komai ita take yi, to za a wayi gari ta kwashe 'ya'yan su, ita suka sani ba kai ba. Sai ta fi sabawa da su ba kai ba, sai sun fi kulawa da ita da damuwa da ita sama da kai. Saboda ai a ka'ida ko dabba ce wanda yake zuwa kullum yana ba ta abinci, ta fi sabo da shi, balantana mutum wanda shi ɗa daman ko da a ce uwa bata ja shi a jiki ba, wannan zaman da ya a cikinta da fitowa da ya daga jikinta ya sa sun fi shaƙuwa da sabo. Shi yasa wani malami mai hikima yake ba da labari, ya ce ka gani malam, ko alawa na siyo ‘ya'yana na zo gida, in suna bacci ba na bayarwa, in ce uwarsu ta basu, sai in bari sai sun tashi da safe in basu, dan su san ni na basu. Shi wannan yana da tasiri na su ka shaƙu da su.
Su saba da kai. Amma in ba haka ba, sai ka wayi gari kai kake alherin, amma da yake uwar ita take miƙawa, sai a ga kamar ita take yi. Su ma da zarar za su yi taimako, sai sun fara tuna da ita kansu tana da kai. Ba na taɓa baku labarin wani ɗan majalisa ba a nan jihar Katsina? Babansa wani attajirin ƙauye ne, yana da motoci irin na ɗaukar kayan nan, kanta kanta. Da yaron zai yi takarar majalisa, uban duk ya bugar da waɗannan motocin, ya bashi kuɗi ya yi takara. Ya zama mota sai ƙwaya ɗaya ce ta rage. To amma irin wannan sakacin na iyaye maza, sun ƙyale 'ya'ya sun fi sabawa da me? Mata. Naka gudunmawar na jan 'ya'yanka a jiki baka da shi. Da haka sun fi sabawa da iyayensu mata. Shikenan, yaron da ya je Abuja bayan an ci zaɓe an yi komai, ya samo kuɗi, ya zo ganin gida. Yana zuwa zai shiga soran gidan, baban yana zaune a ƙofar gida, sai ya durƙusa ya gaishe, sai ya ce, "To wane, ka san dai yadda muke daman, duk kafin kuɗi na a wajen wannan hidimar taka ta ƙare. Da haka yanzu wannan mota ƙwaya ɗaya kanta ita ta rage, da ita ake samo wa iyayenka kuɗin cefane. Yanzu abin da za a yi, ka kawo wani abu ita kanta mu gyara ta don ta daɗa yin kyau." Sai ya ce, "To baba, bari in shiga mai shawara da hajiya." Uban tun da ya kafa kai ya yi haka, ya yi wancin minti 20 bai ɗago ba. Ɗan yana ta sallama bai ce masa komai ba. Can da ya ɗago kai ya ce, "Ai ca ne bari in shiga mai shawara da hajiya." Ya ce, "Kayi gaskiya." Ya ce, "Kuskure na, ni ban yi shawara da tawa hajiyar ba na baka kuɗi na." Kaga wanda su ma kansu iyaye mata wasu suna yin nasu kuskuren. Zaka ga wani lokaci su ma kuma in masu wadata ne, sai a sakarwa mai aiki ɗa. To sai ki ga mai aikin ki tafi shakuwa da ɗanki, ya fi santa a kanki. Shi yaro lokacin da yake ƙarami dole ana son a rinƙa mai jansa a jika, kan kai shi makaranta ya zama yana ganin kai ne babansa, ka kai shi, kai ka ɗauko shi. Ita uwa ta yi nata a gida, kai ma kuma na waje ka yi naka. To wannan yana sa kowa sai ya samu nasa kasan na tausayi, nasa kasan na sabo da 'ya'ya, nasa kasan na jin kai. Kuma duk wani ƙalubale da zai tunkari iyalinka, Allah ya gani ka yi iya ƙoƙari ka yi mai ka tare. Amma yanzu duk mijin da ya saki matarsa ita take kai 'ya'ya makaranta ta dawo, kuma dan an yi lalata da ita, wa zai fara zarga? Kansa ya kamata ya fara zarga. Kai ka fitar da ita waje ka haɗa ta abokantaka da mutanen titi. Abin da ake so kullum, yadda za ka yi ka rage wa matarka alaƙa da wasu, to ka yi kullum. Kuma ba wani zancen nauyi ko wani abu. In ba ka santa ba za ka yi kishinta ba, in ba ka santa sai ka ƙyale ta, shikenan. Wasu matan suna ganin kamar ai mijina ba ruwansa. Ma'ana fa in matarka ta ce wane shi ba ruwansa, me take so ta ce? Wawa ne kai, ba ruwanka, ai wawa ne kai. Ma'ana kowace tsiya za ta iya yi, kai baka damu ba. To wannan kuma mutum kenan, wannan kuma mutum kenan, wannan kuma namiji kenan. Kaga ba daidai ba ne ba. Da haka dai lallai mazaje su yi iya ƙoƙari su ga suna kakkange matansu daga yin alaƙoƙin da ba su dace ba. Duk wani abin da ya kama dole sai ta je inda yu in ta yu da rakiya ka raka ta. Wannan shine asali. Tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mata za su fita ana haɗa su da ɗan rakiya, ba a barin su haka. Har aka zo shi kansa Annabi duk inda matansa za su je yana takawa su tafi tare. To amma da tafiya ta tafiya, Bahaushe ya zo da maganar lalataccen mai gida mai raka mata anguwa. Shikenan sai masu gida suka daina raka mata anguwa. To shikenan kuma mata sai suke zuwa suke ɗauko maganganu da irin waɗannan abubuwa. Da haka dai ya kamata magidanta su dawo cikin hayyacinsu. Kai kuma bawan Allah, duk wata alaƙa da za ta haɗa ka da waɗannan matan, in dai da gaske shari'ar Allah kake so, to sai ka yanke wannan alaƙar. Ga dukkan alamu malami ne kai na wata makaranta, to ya zama cewa in ma canja maka aiki za a yi daga bakin gate, ka daina alaƙa da mata masu kawo yara, to ka daina. In su mazansu ba za su daina turo su su kawo 'ya'yan ba. Ɗaya kenan. Sannan ka ce in ma ba su ganka ba za su kira ka, igiya suke zarka ma su jawo ka? In an kira ka ba takuwa kake ka zo ba? Duk wani maraicewa da za ka yi mana a nan, mu ba tausayin ka zami ba. Dole sai mun fara ɗora ma laifi domin ka aikata laifi ƙwarai da gaske. Kuma ba za ka gane wannan illar ba yanzu, ƙila gwauro ne kai. Ba za ka gane wannan illar ba sai ka yi aure ka haihu. A nan ne za ka gane wannan ɓarnar kai kai wa kanka. Saboda duk giftawar da matarka za ta yi, sai Allah ya jarabce ka da tuna waccan ta'asar da kai kai ma yanzu ita za a yi maka. Kun san wato da Allah zai bar Fasiki da kaɗai zargi da ya ishe shi bala'i a duniya kaɗai. Allah ba zai taɓa barka ka samu kwanciyar hankali da matarka ba. Saboda me? Saboda ka hana wasu samun kwanciyar hankali da nasu matan, duk da su ba su sani ba, amma kai sai Allah ya azabtar da kai da wannan. Haka za ka zo ka haihu ka rinka jin wannan takaicin a zuciyarka. Ina gaya mana hadisin Imamu Ahmad, wani mutum ya zo wajen Annabi ya ce a yi masa izini ya yi zina. Sahabbai suka tashi za su dake shi, manzo Allah ya ce a'a, ku dake shi, ku ƙyale shi. Da baki yayi magana, bari a amsa masa da baki. Sai Annabi ya ce kana so a yi zina da uwarka? Ya ce subhanallah. Duk ɗan adam yana jin ciwon a ce an yi me zina da uwarsa. Dan me ka je kai zina da ta wani? Duk yadda kai zina da ita a yau, in bata haihu ba, in ta yi tsawon rai gaba za ta haihu. Uwar wani ce da ka keta alfarmarta, sai an keta alfarmar taka. Manzo Allah ya ce zaka so a yi zina da yab babaka? Ya ce a'a. Kanwar babaka? A'a. Yakka? A'a. Matarka? A'a. Duk danginsa mata Annabi ya gaya masa. Sai ce to ka sani duk wacce kai zina da ita ta wani wani ce, ko uwar wani, ko yar wani, ko kanwar wani, ko kakan wani, ko baban wani, ko ka da haka kuma ka sani bashi ce za ta biyo ka. Haka da kansa ya ce wallahi na zo gaban Annabi ba abin da nake so irin zina, amma yanzu ba abin da nake ki a duniya irin zina. Saboda keta alfarmar wani ce, kuma kai ma za a keta taka. Wannan shine mafi yawan abin da yake faruwa. Shi yasa ma har wasu sukan hakaito hakan kamar matsayin hadisi, ba hadisi ba ne, amma a mafi yawan lokaci cikin mutum 100 da suka yi zina, kusan 95 sai an rama. 95. ‘Yan kaɗan ne Allah yake ƙyale su. Ya danganta da tubar da kai tsakaninka da Allah, ya danganta da tubar da kai. Amma jawo kai bala'i ne, jawo kai sharri ne, inda mutum ya sani. Allah ya kiyaye. Da haka ka yi ƙoƙarin ka tuba, kuma ka yi ƙoƙarin ka ƙauracewa inda kake aikata laifin. Allah maɗaukin sarki yana son bayi masu tuba. In ya ga zuciyarka da tubanka na gaske ne, zai yafe maka duk laifin da kai, kuma zai iya tsare zuriyarka daga baya. To wannan kenan. Abin da muke da shi na kusa da na ƙarshe shine gudunmawa da waɗansu bayan Allah suka kawo sakamakon asusu da muke da shi na tallafin gidajen kurkuku da kuma gidan marayu wanda yanzu yake gabanmu, da kuma aikin ceto 'yan kurkuku da muke da su, wanda kusan aiki ya yi nisa yanzu, da dukkanin waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Wanda muke da iko mun sa lauyoyinmu suna bibiyar uzurrukansu, mun ba su tsawon sati 2. Akwai wani bawan Allah wanda muka gan shi yana daga cikin masu zuwa karatu, ba ma dai mutum ɗaya ba ne ba, mutum biyu ne. Akwai ɗaya ɗalibi ne ɗan Ƙofar Wambai, wanda zuwan mu gidan kurkuku muka gano shi. Yana da kes ɗinsa, wanda kes ɗin ana zargin kamar magana ce ta sharri a kan sha'anin fyaɗe. Shi ma mun sa lauyoyi suna bi akan maganarsa a tantance gaskiyar ko ba gaskiya ba. Kamar yadda muka faɗa, muke nana ta faɗa, mun gaya wa lauyoyinmu wannan hoɓɓasa namu fa ba na 'yanto lalatattu ba ne. Duk mutumin da muka tabbatar mai laifi ne, a bashi ya ɗanɗana kuɗarsa. Yanzu yau da muka zauna mitin, akwai wani ɗalibi, shi ina jin ma a nan muke karatu tare da shi. Da muka je gidan kurkuku na Goron Dutse mun gan shi, muka ce lauya ya yi interview ɗinsa, ya tattauna da shi. A Triumph yake kai, a Triumph yake. To da bakinsa ya faɗa laifinsa, ubangidan shi a shago yake masa kasuwanci, aka yi ciniki babu 300,000, ya amsa laifinsa, ya ci kuɗin. Da haka aka ɗaure shi. Duk da mun ce lauya ya bi ya gani shin ɗaurin akwai tara, akwai damar tara 120,000, akwai kuma laifin asalinsa shine 300,000 ake binsa. So amma abin da muka tattauna cewa tun da ya yadda ya karɓi laifinsa, ba za mu yanto shi ba. Duk da lauya ya ba mu shawarar to tare 20,000 ɗin mu bi, in ya so 300,000 ita ya zamanta. To in ta kama haka haka za mu yi masa. Akwai wani ma wanda shi kuma zai je kotu kwanan nan, shi kuma ɗan Ƙofa Wambai ne, shi ma tabbas kes ne irin wannan na kuɗi, wanda daman lauyoyin sun ba mu shawara da su ma'aikatan kurkukun mu fi damuwa da belin masu matsalolin kuɗi kamar bashi, an gane ko, Domin su irin waɗannan su ne galibi aka fi zaton ƙaddara ce ta faɗa musu. Amma mutumin da ka ji kawai tara aka ɗora masa, to wani fa wata aika-aika ya. So dai duk da haka mun ce akwai waɗanda za su gaya mana waɗanda suke da hulɗar kuɗin da su a waje. Mu je mu same su mu rarrashe su. Lauyoyi sun ce in bata kai ga an yi hukunci ba, to ana da damar a tattauna da su waɗanda suke bin kuɗin, ƙila a ba su wani kaso, a yi haƙuri a saki waɗannan ɗin, daga baya su zo su biya su a hankali. To dai ala ayyati hal, koma dai wani hali ne, mu ba muna nufin mu fito da masu laifi ba. Akwai masu laifin da kwata-kwata ba za mu taɓa maganar su ba, ba ruwanmu. Saboda a ƙa'idar Allah wanda ya laifi ya kamata ya ɗanɗani kuɗan laifinsa. Amma dai kamar yadda muka sani kuma a cikin shari'a akwai ƙulle-ƙulle da yawa. Lauyoyi suna faɗa wani abin ana canja shi a wajen 'yan sanda, ba haka ba ne. Ko da hulɗar kuɗin ne, wata hulɗar ta kuɗi kun yi ta ne salin alin, ma'ana ƙila bashi aka baka sai baka biya ba, to kaga wanda bai biya bashi ba yayi laifi. Amma kuma in aka yi rashin sa'a in aka je wajen 'yan sanda, to su kuma sai su canja kes ɗin sai ya koma kamar zamba cikin aminci. To kaga akwai bambanci tsakanin laifin bashi da laifin zamba cikin aminci. Zamba shi ita kamar 419 ce. Kaga ko wanda aka bashi bashi yayi taurin bashi ya ki biya har aka kai shi kotu, ai ba za ka ce yayi 419 ba, duk da bai kyauta ba, amma dai bai kamata laifinsa ya koma na me 419 ba. So da haka dai irin waɗannan yanzu abin da muka sa a gaba mutum guda 20, a goma goma guda 20 kenan, wanda waɗansu su za ka ga tarurrukan nasu akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kuma masu uzurruka na lafiya. So dai yau alhamdulillah mun zauna full house, mun yi duk abin da ya kamata gwargwadon iyawanmu ta 'yan adam, kuma muna sa ran insha Allah samun natija a nan kusa. Duk abubuwan da muka gaya muku na gyare-gyaren ruwa duka an gyara gaba ɗaya zuwa yanzu. Abin da ya rage gidan kurkuku na Kurmawa, akwai injin da ba a samu ba saboda yau Lahadi, dole sai gobe. To wannan mun haƙura sai zuwa gobe. Wani abin ta goma shi, wato bayan Allah da suka tafi yin aikin da yawa ba mu sani ba. Wasu har sun tsallaka gidan kurkuku wai na Dawakin Tofa. Ni ban san ma Dawakin Tofa akwai gidan kurkuku ba. To da haka wasu sun je gidan kurkuku na Goron Dutse suka tarar wasu sun riga su sun je sun gyara, kuma duk da yawa suna cewa daga karatun nan suka ji. Mun yi ta ƙoƙari ma mu san su waye, wasu sun ce a ɓoye sunansu, ma'aikatan kawai suka tura su ba su je ba, wasu kuma sun je da kansu. Wani da ya je aka ce masa to nan an ƙare saura tuƙa-tuƙa ɗaya, sai ya ce to zai gyara tuƙa-tuƙar amma a sake ƙara masa wani. Da haka aka ce masa akwai Dawakin Tofa, ya ce to ya tafi can. So da haka dai duk kusan matsaloli na ruwa alhamdulillahi an gama da shi. Yau sannan wasu bayan Allah sun je, kun san da tankunan duk irin na ƙarfe ɗin nan ne masu tsatsa, to da haka duk an je an cire an sa musu na roba, kuma duk an gyaggyara. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata. To sannan akwai uzurarka na marasa lafiya da yawa. Yau mun ba da kuɗi a je a siyo magunguna a kai, to amma shi ma yau ya gamu da Lahadi, gab da magariban na wanda muka tura ya ce gaskiya magungunan nan ba za a samu ba sai gobe. So da haka insha Allah gobe za a sai magunguna, za a kai duka gidajen guda biyu. Sun rubuta mana magungunan dan duk a ciki akwai kemis kemis ɗinsu ko kuma dai ɗakunan shan magani. So su da kansu suka rubuta ga magungunan da suka fi buƙata. Duk da akwai marasa lafiyan da su dole sai an fita da su. Akwai wanda za a fita da shi gashi, akwai wanda za a fita da shi aikin fitsari, akwai kaza, akwai masu taɓin hankali wanda su kansu sun nanata mana dan Allah a taimaka waɗannan masu taɓin hankalin. To amma waɗannan su ma mun ce sai mun je mun ji daga bakin su yaya ƙa'idojinsu yake, yaya sharuɗa na fita da su. Dan ba za ka zo kawai ka ɗauki ɗan kurkuku ka fita da shi ya zame ma ƙajaga ba. Yanzu ranar da muka je gidan kurkuku na Goron na Kurmawa cikin birni, a ranar muka tarar wasu daga cikin gandurobobin suna kuka. Wata ce mara lafiya mace kuma kidnapper ce, tana da fibroid, irin cutar nan ta mahaifa ta mata, tana zubar da jini. Aka ɗauke ta aka kai ta asibitin Murtala, ta faki idonsu ta gudu. To yanzu jiya waɗanda suka je mana aikin ruwa suka dawo suke gaya mana sun je sun tarar da su suna ta murna, suna waƙa, suna rawa saboda an kamo ta. Angulu ta koma gidanta na tsamiya. To kaga mu ba za mu yi gangancin kawai mu karɓo ɗan kurkuku mu ce za mu kai shi asibiti ba. Su za su riƙo kayansu, amma mu dai mu raka su. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare.
Da haka yau wani bawan Allah jiya, kamar akwai wata baiwa Allah wacce ta samu ta goma shi da yawa, uwa da ya, wanda suke da abin nan tarar 20,000, kusan mutum uku, mutum biyu sun kawo mana taimakonsu, ɗaya sai da na riga na karɓa, sannan aka biyo ta hannun Malam Haruna aka sake kawo ɗaya. To mutane da yawa sun yi ta ji, sun yi ta ji, suna ta zuwa ita dai wannan ɗin nan. Domin ce musu wannan dai an riga aikin gama ya gama. Akwai wata baiwa Allah, mace ce ba mazauniyar garin nan ba, jiya ta turo ɗanta, sunansa Rashad Lawan, ya je har masallacin Tarawih bai same ni ba, ya ce mahaifiyarsa ce ta ji karatu, ga 20,000, ta ce a 'yanto wannan matar da 'yarta. To amma magana gaskiya mun gaya masa aikin gama ya gama, sai dai duk da haka ya ce mahaifiyar ta ce tunda ta yi niyya ba za ta fasa ba. Sun kawo 20,000 ɗinsu, da haka su kuma za a sa a cikin ayyukan gaba. Akwai kuma wanda shi da ya ji an ce ita wannan ɗin dai an gama da nata, sai ce to shi dai wannan ya yi niyya, sai ya koma da kuɗinsa. To kaga dai wannan ai wannan ita ce gaskiya ko ciki lafiya baka lafiya. Akwai bawan Allah Malam Bello Muhammad Bello, wanda yana daga cikin 'yan kwamitin namu, wanda in ba ku manta ba tun lokacin da muka yi tunanin kafa ƙungiyar shi ya ba mu 100,000 ya ce a yi rijista ko, wanda har yanzu rijistar tamu muna sa ran ƙarshen watan nan insha Allah za ta fito. Wanda kun in ba ku manta ba fa asalin motsin fa na wa'azin maguza ne, wai yanzu mun ɗan fara wasa farin girki ne, amma ayyukan asali na waje ne. Duk da a yau cikin mitin ɗinmu mun hararo wani abu mai mahimmanci wanda ya kamata a ce duk mu jawo hankalin mutane a kansa, shine gidan yaran da ake tsinta da kuma marayu. Wannan gidajen da kuke gani, da mun ce mun rufe ziyara, amma tattaunawar mu ta nuna lallai dole mu je irin waɗannan gidajen, saboda da su ane mana barna ba kaɗan ba. Kuma su waɗannan yaran har ma sun fi waɗannan da kuke gani buƙata, saboda duk wanda yake gidan kurkuku in an sake shi yana da inda zai tafi. Su kuwa 'yan can ba su da wajen tafiya. Duk abin da ɗan kurkuku yake buƙata suna buƙata na tallafi da kuma ɗoriya, domin su suna buƙatar ne yanzu ma waye zai ja su ya zame musu dangi, ya zame musu uba, ya zame musu uwa, wanda da yawa daga cikin maƙiyanmu su suke zuwa su karɓa, su raina, su ba su ilimi, su mai da su mutane, kuma su zo su zame mana alaƙaƙai. Irin wannan za ku ga hatta a sansanin 'yan gudun hijira a yanzu akwai yaran da an kashe iyayensu, ba su san ina iyayensu suke ba, suna nan suna gararan ba. Irin su aka samu wani fasto ya kwasa da yawa ya tafi da su kudancin Najeriya, kuma har yanzu mun kasa mu kwato su, saboda mu muna da kyamar mutanenmu, muna da kyamar mutanenmu. To da haka wannan kuskure ne. Muna kira ga dukkan masu hali, ga dukkan masu hali, irin waɗannan yaran ba ƙyale su ake ba. Za ka iya sa guda biyar ne a makaranta, biyu ne, ɗaya ne, je ka ɗauko ka sa shi a cikin 'ya'yanka. Zaman masa uba, zaman masa komai, ya ji gatan ubanci, kar ya tashi bayi da uba. Ko da tsintarsa aka yi a matsayin cikin shege ne, shi bai da laifi. Kuma tunda ya riga ya zo duniya, ai ya zama mutum, ya kuma ka iya da shi. In ba a ɗauki irin waɗannan yaran an musu gata ba, to fa akwai matsaloli da yawa, akwai matsaloli da yawa. Da haka wannan ƙungiya tamu mai albarka, tuni muka sa wasu wakilanmu su je su jiyo mana wannan gida, ko ba komai mu je mu gaisa da su, mu ƙulla alaƙa da su. Saboda gaba in Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama, mu kanmu sai mun rinka ɗauko irin waɗannan yaran. Akwai wani bawan Allah yana nan a garin Kano, ba zan faɗi sunansa ba, wani babba ne cikin dattawan Kano, ya kira ni muka tattauna. Daman shi yana da irin wannan yunƙurin, yanzu har yayi mana alƙawarin zai sai mana fili, zai gina gida dan ire-iren waɗannan. Don ko ba ma guje ka je kai masa wa'azi, ba barin su ake ba, sai ka ɗauko 'yan yaran su ɗaya biyu a zo a sa su a islamiyya, a sa su a boko. Yanzu binciken da muke samu da yawan makarantunmu irin Northwest ɗin nan da jami'o'inmu, sai ka zauna da yaro ka ji sunansa Tanko, sunansa Mudi, sunansa Ibrahim, sunanta Adama, sunanta Talatu, amma arniya ce, ba ma gujiya ce, kuma ba ta da wani yare sai Hausa. Kiristoci suka ɗauko ta daga ƙauye suka zo suka sata a makaranta a birni, kuma in ta tashi dole ta yi me? Ta yaƙe mu, kuma ta yi kiristanci. To kaga mu ne muka ƙi yin wannan aikin, shi yasa waɗanda ba mu ba suka zo suna yi, kuma in ba mu ƙoƙarin mun karɓo kayanmu da kanmu ba za mu sha mamaki. So da haka dai shi wannan Malam Muhammad Bello ya ba da, ‘yan uwansa ya ce sun ba da gudunmawa ta 30,000 ta hanyar Malam Amairu, kuma kuɗin sun zo wajensa. Sannan akwai wani bawan Allah wanda muke tare da shi nan, yanzu ma yana nan, Wanda ya yi ƙoƙari ya yi alƙawarin zai ɗinka wa 'yan kurkuku kaya set 150, wanda in za mu je gaishe su gab da azumi za mu kai musu a matsayin kaya na sallah. To sai na ba shi shawara da a ɗinka 150 marasa kyau, a rage adadinsu su koma 100 masu kyau. To kuma ya karɓi shawara, har ma an fara aikin. Ya ce ya sayi yadiddika masu kyau guda 100 za a ɗinka za a kai. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa arziki mai albarka, Allah ya ƙara masa buɗi da dukkan sauran 'yan uwa musulmi waɗanda suke ba da gudunmawa a ire-iren wannan abu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. An masa haihuwa, muna fatan Allah ya albarkaci abin da aka samu, kuma Allah ya hore tarbiyyarta ya sanya ta zamo cikon musulunci. Na daga cikin matsalolin da muke da su, gidan kurkuku na Kurmawa, masallacinsu ya lalace ƙwarai, mun gani da idonmu, rumfarsu da sauransu. Suna da wani tsari da suke na tallafar masallaci. A yau mun fitar da kuɗi a je a sai musu sabon janareto, Somix ake ce masa ko Sumex, Sumek. Yau sun ce akwai kilifa ta yin aski, wani bawan Allah ya ba da sadaka ƙwaya ɗaya. To amma ita ma mun ce a koma a tambaye shi, in ita ce original ɗin shi kenan sai mu ƙara musu ɗaya. In ba original ba ce to ya riƙe, za mu cika masa kuɗi ya ƙara mana original, kuma mu ƙara musu biyu su zama uku mu kai musu. Sun ce yadda suke wannan injin da shi suke kula da masallacinsu, kuma su kilifa ɗin da ita suke yin aski, duk ɗan kurkuku ana masa aski naira 30 30, to kuɗin shi suke siyan man injin. To sai muka ga cewa lallai ya kamata mu ba su gudunmawa ta wannan ɓangaren. Da haka mun fitar da bajet ɗin aje a sai musu janareto, sannan kuma a sai musu kilifa guda biyu ko uku, sai a haɗa su ma a kai musu. To shi ma ɗan uwan da ya ba da wannan gudunmawa, Allah ya saka masa. To matsalar gyaran masallacin, da mun yi tunanin mu tunkari waɗansu attajirai mu ce su tura ma'aikatansu tsakani da Allah kamar yadda suka saba su je su yi. To kawai ɗazu sai ake sanar da ni wani bawan Allah ya ji, shi ma ya ce kawai take a tura ma'aikata su je su gyara. To shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya buƙata. Duk da dai ba a yunkura yin ba, to amma da yadda Allah mun san insha Allah za a yi tunda an yi niyya. Abinda muke jira kawai gobe mu haɗa shi da wakilinmu wanda su suke zuwa su gana da shugabannin gidan, a ba su dama su kuma ma'aikatan su shiga su gano masa, sai su zo su gaya masa, sai a ci gaba da aiki. Ya ƴan uwa, kamar yadda muke ta faɗa, tafiya ta yi tafiya ƙwarai sama da duk yadda kuke tsammani. Allah ya sa wa wannan abun alkhairi, albarka, saƙoƙuka da yawa sun isa, musamman ta wannan kafafen sadarwa. Kuma kamar yadda muke faɗa muke nanatawa, ba sharaɗi ba ne don za ka yi wani aikin alheri sai ka biyo ta wajenmu. Mu kawai abin da muke fata, Allah maɗaukin sarki ya sa mu zama sila don mu ma mu samu lada. In muka faɗa ka riga mu ma, kamar yadda wasu suka yi zuwa gidan kurkuku wajen aikin ruwa da sauransu. Kuma shi wannan aikin alherin ba sai kaɗai a nan ba, damammakinsa suna da yawa. Ita ribar rayuwa kenan, mutum ya gina wa kansa alkhairi. Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ku yi wa kanku da kanku shiri na alkhairi tun kafin damar ta kubuce ku zo kuna cizon ɗan yatsa. Akwai da yawa 'yan uwa waɗanda suke da buƙatar addu'a. Akwai wani bawan Allah wanda muna tare da shi a nan, ɗansa yana karatu a China, wanda kun san abin da yake addabar China ko coronavirus, wata cuta da Allah ya jefe su da ita, wanda a wani labari da nake samu an ce cutar sun gano ba ta taɓa musulmi. Da haka yanzu China sai musulunta ake. Allah kenan me yadda ya so. To kaga wannan ko shakka babu ba ƙaramar nasara ba ce. Na ji da yawa daga cikin wasu ƙasashe bakin haure a China an samu, ina jin mutum ko 19 ko 21 wanda cutar ta kama su, amma cikin tagomashin Allah duk ba ɗan Najeriya, tare da akwai 'yan Najeriya da yawa a ƙasar China. To da haka dai wannan bawan Allah yana roƙon a taya shi da addu'a, wannan ɗa nasa da yake wannan gari, wanda garin da ɗan yake yana daga cikin garuruwan da cutar ta ɓulla. Allah maɗaukin sarki ya tsare shi, Allah ya ba shi kariya, da dukkan sauran musulmi 'yan Najeriya da ma wanda ba 'yan Najeriya ba wanda suke ƙasar China, da har su kansu 'yan China musulmi, Allah ya tsare mana su, Allah ya kare su. Su kuma waɗanda ba musulmin ba, Allah ya sa hakan ya zamo sanadiyar shiriyar da yawa daga cikinsu. To wannan dai shine saƙuƙukan da muke da shi, da fata Allah maɗaukin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Yau akwai rasuwa da aka yi a kusa da wannan masallaci, an ce shi wanda ya rasu ma yau da safe Ko jiya da daddare, yau da safe aka yi jana'izarsa, mukan yi karatu tare da shi ana. Sunansa Malam Dauda Sabo ko Injiniya Dauda Sabo. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa aljannar Firdausi makoma, Allah ya ba wa iyalansa haƙurin rashin sa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To, ga wani bawan Allah ya bada 2,000 ta hanyar Malam Ado, shi ma ya ce a sa asusun abin nan. Ga 1,000, amma ya ce ta malam ce.
Suna hanya shi.